Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora su. Labarina Season 7 Episode 2. Raba Gardama ya kasance jarumi na farko da zai raba gardama tare da shashantar da tunanin mabiya da kuma wanda suka zaƙu su san waye Raba Gardama a cikin shirin Labarina ɗin. Domin kuwa a wannan karon a cikin shirin na Labarina, Raba Gardama ya fito da wani salo, zai kuma yi wani zaƙaƙurancin da ko da Ali Nuhu ne aka sanya a gurbin Raba Gardaman ba zai yi wannan ƙoƙarin na Raba Gardaman ba. Kamar dai yadda muka sani, Labarina Season 7 Episode 1 ya zo da wani al'amari da ya baiwa mabiya Labarina mamaki, haushi da kuma takaici. Musamman ma ganin yadda aka fito da jarumin da aka kira Raba Gardama. Raba Gardama dai wani jarumi ne da aka daɗe ana dakon fitowar shi a cikin shirin na Labarina. Sai dai kuma a yayin da jarumin ya bayyana a karo na farko, mutane da dama tun ba su ga irin motsinsa ba, ba su ga irin fikira da kuma baiwar da Allah ya mishi ba, suka fara tunanin cewa lallai wannan jarumin bai cancanci ya kasance a matsayin wato Raba Gardama. Saboda haka a cikin shirin da zai gabata, episode na biyu da kuma episode na uku har zuwa na biyar, a nan ne jarumin na Raba Gardama zai kasance ya nuna waye shi, za a fahimci baiwarsa, fikirar da Allah ya mishi da kuma irin zaƙaƙurancin da yake da akwai da ƙwarewa a cikin shirin fim. Mutane da dama dai sun yi tunanin Mahmud da ya rasu shi ne zai sake dawowa a karo na biyu a matsayin Raba Gardama. Wasu kuma suna tunanin cewa Raba Gardaman da zai fito wani shahararren ƙwararren jarumi ne kamar irin su Ali Nuhu. Wasu kuma suna suggestion na cewa da Musa Mai Sana'a ne ma ya fito a matsayin Raba Gardaman, lallai da ya kasance zai fi ba da abin da ake buƙata fiye da wato wanda aka fito da shi ɗin. A hirar da aka yi da shi a wato kafar sada zumunta da kuma gidan rediyo na BBC, Raba Gardama ya bayyana cewa haƙiƙanin gaskiya shi yana yin fina-finai amma na Turanci, bai faye yin fina-finan Hausa ba. Kuma ko lokacin da ya zo audition, wato tantance shi da za a yi a ga cewa ko zai iya yin abin da ake nema a cikin shirin Labarina, gaban shi ya riƙa faɗuwa sosai saboda bai san haka abin yake ba. Amma kuma tun daga lokacin da aka ba shi script ya karanta, tun daga wannan lokaci ne dai labari ya fara shan bamban. Domin tun daga wannan lokacin ne Raba Gardama ya fara ji a ransa da kuma zuciyarsa cewa eh, lallai zai iya, zai kuma yi abin da ake nema, zai yi wani salo da zai ja hankalin mutane wanda hatta da wanda suke ganin cewa bai dace ba ma ba, zai ba su mamaki. Ana ganin cewa dai Raba Gardama zai yi wani wato zai taka muhimmiyar rawar da hatta da ko da Ali Nuhu ne ko Adam A. Zango aka sanya a wurin ba za su taka irin rawar da Raba Gardaman zai taka ba. Saboda haka Aminu Saira ya buƙaci masu kallon shirin Labarina da mabiya shirin da su yi haƙuri su ba shi lokaci. Su ba Raba Gardama lokaci, domin ba da lokacin da za a yi shi ne abu na farko da zai ba da damar wato a fahimci wane ne Raba Gardama, ya acting ɗin shi yake, kuma wane irin ƙoƙari da gudunmowa ne zai bai wa masu kallon shirin Labarina domin ya ƙayatar da su, ya burge su, ya nishaɗantar da su tare da ba su abin da suke nema a cikin shirin. Saboda haka shi ma a karan kansa Raba Gardama a yayin da yake hira da BBC Hausa ya bayyana wa masu kallon shirin Labarina cewa haƙiƙanin gaskiya mutane da dama ba su san da cewa shi zai iya ba. Kuma mutane da dama sun nuna nadamarsu na kallon shirin Labarina tun daga lokacin da aka bayyana shi wato jarumin a matsayin Raba Gardama. Sai dai kuma ya bayyana wa masu kallo cewa shi ya san cewa tabbas zai iya ƙoƙarinsa wajen ganin ya burge masu kallo, kuma masu kallon za su yi mamaki da ganin yadda Raba Gardaman zai yi acting kala-kala da zai ja hankalinsu fiye da wanda suke tsammanin in an sa su su ne za su yi. Raba Gardama ya bayyana cewa shi yana da ƙwarewa a harkar fina-finai, domin ba wannan ne karo na farko da ya fito a fim ɗin Hausa ba. Saboda haka ya bayyana cewa zai burge masu kallo, zai kuma yi musu abin da suke so, su yi haƙuri su kwantar da hankalinsu, su ba shi lokaci.
Su ci gaba da kallon shirin Labarina ɗin kamar yadda aka canza Sumayya, duk da cewa dai an sanya fitacciyar jaruma kuma ta yi abin da ake nema. To a wannan karon ma dai shi ma Raba Gardama, duk da ba wani karakta ne aka canza ba, sabon karakta ne aka kawo, zai nuna wa mutane icon ɗinsa, ma'ana zai yi duk abin da suke tunanin wani jarumi da ake tunani ƙwararre ne zai yi a wannan ɗin bigiren na Raba Gardama. Saboda haka masu kallo, a kasance a tare da shirin Labarina domin ganin cewa an ba Raba Gardama dama wajen ya gabatar da shirye-shiryen da za su ja hankalin masu kallo da kuma wanda suka zaƙu su ga waye Raba Gardama ɗin. Saboda haka mu kasance a tare da ni da ku a shirin Labarina Season 2 Episode 7, a Episode 2 Season 7 da kuma Episode 3 Season 7 domin ganin irin gudunmawar da Raba Gardama zai bayar domin ya burge mu a matsayinmu na masu kallon shirin. Na gode da kasancewarku a tare da Gida TV. Kar ku manta ku ajiye ra'ayoyinku a comment section na wannan bidiyo. Ku mana liking, ku mana sharing domin ku ƙarfafa mana gwiwanmu wajen kawo muku labarai masu muhimmanci.